Mutum 13 sun mutu a hatsarin mota a jihar Naija. Burkina Faso da Mali da Nijar sun fice daga ECOWAS. Wani abin fashewa ya kashe mutum shidda a Borno. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da dakatar da baiwa Falasɗinawa taimako saboda zargin Isra'ila.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun Barka da Hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Mutum 13 sun mutu a wani hatsarin mota da ya rutsa da su a kan titin Bidda zuwa Mokwa a jihar Neja da ke arewacin Najeriya. Jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta ruwaito cewa mutum shidda daga ciki mata ne da ke kan hanyar su ta zuwa kai ƙawarsu amarya da ta yi aure. Rahoton ya ce nan take suka mutu bayan faruwar hatsarin. Ƙanin ango na cikin waɗanda suka rasa rayukansu. Waɗanda suka shaidar da faruwar lamarin sun ce lamarin ya faru ne tsakanin ƙauyen Lukuru da Wuya a kan titin Bidda zuwa Mokwa a yammacin Juma'a. Kwamandan hukumar kare hatsari ta Najeriya a yankin Neja, Umar Tsugun, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce mutum 13 ne suka mutu. Ya ce hatsarin ya faru ne tsakanin wata Toyota Corolla da Nissan ta haya da suka yi gaba da gaba, kuma mutum 13 sun mutu, in ji Tsugun. To anan kuma uku daga cikin ƙasashen da sojoji suke jagoranta a yammacin Afirka sun ce za su fice daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta ECOWAS saboda takunkuman da aka sa musu. Nijar da Mali da Burkina Faso sun sanar da hakan ne a cikin wata sanarwar haɗin gwiwar da aka karanta a gidan talabijin, suna cewa ECOWAS ta gaza taimaka musu wajen yaƙi da ta'addanci da kuma matsalar tsaro. Bayan shekaru 49, gwarazan al'ummar ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar sun yi takaicin yadda ECOWAS ta sauka daga kan turbar da aka kafa ta, kamar yadda Kanar Amadu Abdurrahman, shugaban da ke jagorantar sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, ya karanta. ECOWAS ta ƙaƙabawa ƙasashen uku takunkumai tare da dakatar da su daga ƙungiyar, biyo bayan ƙwace iko da sojoji suka yi a jerin juyin mulkin da suka yi, abin da ya haifar da fargaba ta ɓangaren siyasa a Sahel. Wani abin fashewa ya kashe wasu almajiran wata makaranta huɗu tare da wasu mutum biyu da ba a gano ko 'yan wane gari ba ne a ƙaramar hukumar Gubio da ke jihar Borno a arewacin Najeriya. Jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta ruwaito cewa shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Mali Gobio ya tabbatar mata da faruwar wannan lamari. Ya ce abin fashewar ya fashe ne a wani kango da misalin ƙarfe 11 na safiyar Asabar. Duk mutanen da abin ya rutsa da su sun mutu, don haka ba za a iya tabbatar da abin da ya faru ba, amma wani abin fashewa ne ya tashi inda ake ajiye matattun ƙarafa. An gano gawarwakin wasu almajirai huɗu da wasu manyan mutane biyu, sai dai ba a kai ga gano ko 'yan ina ba ne, babu kuma wanda ya zo ya ce 'yan uwansu ne, in ji shi. Tuni dai gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya haramta gwangwan a jihar saboda lalata kayan gwamnati da sunan gwangwan. Idan muka sake komawa ƙasashen ƙetare kuwa, a Gabas ta Tsakiya, shugaban hukumar agaji ta Falasɗinawa a Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA ta yi kira ga ƙasashen duniya da su sake duba matakin da suka ɗauka na daina baiwa mutanen Gaza taimako.
Sama da mutane miliyan 2 da suke rayuwa a zirin Gaza sun dogara ne kan taimakon da ake bayarwa, in ji Philippe Lazzarini. Ƙasashe takwas, ciki har da Burtaniya, sun ɗauki wannan matakin ne bayan da Isra'ila ta zargi wasu daga cikin ma'aikatan hukumar na da hannu a cikin harin da Hamas ta kai a 7 ga watan Oktoba. Hukumar ta ce tana gudanar da bincike kan hakan, kuma tuni ta kori wasu mutane daga aiki. Isra'ila dai ta sha zargin hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da nuna ƙin jinin Yahudawa. Ƙasashen da suka daina ba da agajin sun haɗa da Australia da Canada da Finland da Jamus da Italiya, sai kuma New Zealand, Burtaniya da Amurka. To duka-duka labarun kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, ni Nura Muhammad ke cewa mu wuni lafiya.